Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a, wannan class, barkanmu da lokaci, barkanmu da wannan lokaci. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. So yanzu a class ɗinmu na yau shine a ɗan bayani ne, ko in ce ɗan review, ko in ce recap da zamu ɗan yi akan wannan platform na Goespay, duba da yanayin yanda mutane suke yin tambayoyi akan basu gane kaza, basu gane kaza ba, ko kuma da ma waɗanda suke buƙatan su sauke wannan application na Goespay daga kan ainihin YouTube, daga kan Play Store. So insha Allahu duk yanzu zan yi bayani a cikin nan gurin. Farko abin da zaka fara yi, yanda na nuna mana, akwai Chrome. Zaka je kan Chrome ɗinka. In ka je kan Chrome ɗinka, misali gashi nan, in ka zo sai ka rubuta misali Goespay application ɗin, misali Goespay, sai ka rubuta .io. Mu dai a programming language wannan IO ɗin muna kiran shi input output. So amma su ban san me wannan nasu yake nufi ba. Ka rubuta GOESPAY, zai kai ka dashboard. In dai baka fara ba, misali wannan shine ainihin site ɗin, sai ka danna misali. Ok, so gashi nan ya buɗe mana. We make your financial transaction easier, secure storage protected by insurance, industry best practice. So duk mun yi wannan bayani da katin da yake hawa da adadin me ake yi da wasu abubuwa da waye da waye. Kamar yadda na gaya mana, nan gurin shine gurin da zamu zo mu danna wannan dan column ɗin guda uku. Zaka zo ka danna shi. Idan ka danna, misali kana da home, kana da about us, kana da service, ga mobile app nan, ga contact us ko da kana da problem. So in ka zo ka danna get, misali get started, wannan ta kan platform ɗinsu nake hawa kenan. So dole za a iya ɗan samun matsala ta nan gurin, bai zama lalle yayi wannan ba. Still dai tun da recap ne, ina gaya mana cewa if you are new, try transaction of waye, ka fara kamar na 300 XOF before making a huge amount of transaction. To kun gani, nawa is validated. Kamar waɗanda suka yi ainihin registration last jiya da shekaran jiya, na farko kana buƙatar activation, sannan kana buƙatar validation. Dole sai account ɗinka ya nuna nan activated and validation before you can do anything. So na faɗa mana cewa nan gurin shine gurin da zaka rubuta amount na XOF da zaka biya da katinka. Dole sai a ce ina so na sa 3000 XOF, zan rubuta 3000 misali. Gashi nan na sa, okay, 30,000, zan sa 3000 misali. Gashi na rubuta 3000 kawai, sai na zo na danna nan na ce make deposit. To in na ce make deposit, zai yi warning ɗina, misali zai gaya mana cewa gashi nan har charges ɗinsu. To amma zai nuna mana, na gaya mana kan mi amfani da a GT Bank, kakkai amfani da GT Bank a wannan abar, saboda yanzu gashi nan warning ne, instruction ne suka bada. So bayan nan sai ka zo ka danna nan gurin ɗin. Bayan ka sa amount ɗin, sai ka danna. Ba wai wannan bane amount ɗin da ake sawa, ya fi haka. Na riga na mana bayani a group tirran nan, ko kuma tun ranan da muka yi wancan katin da katukan da ake ɗora da waye. Kamar yadda na gaya mana, ba zan faɗi a katin da yake amfani a cikin YouTube channel ba, saboda bankuna suna bibiyan mu, ko in ce suna bibiyar ainihin abin da muke faɗa, suna samu suna blocking hanyoyin. So wannan shine. To daga nan gurin ga guri nan da aka rubuta France FR, ga kuma EN. Wannan yana nufin English, wannan kuma yana nufin French. To sai ka zaɓi yaren da ka fi ganewa. Nan mobile money ne, nan card, nan kuma QR code. So sai ka mayar da shi English in ka kasa karantawa. Gashi nan QR code zai zo soon dan bai fara aiki ba. Card yana yi, mobile money, Moov yana yi, Orange, Togocel yana yi, Free Signal. Sannan sai ka zo ka saka da. To yanzu mun buƙatar mu kawai shine mu ɗora kati kawai, mu ɗora kati, mu yi abin da za mu yi kawai mu ware. Na farko to za ka zo ka zaɓi kati, sai ka danna. In ka zo ka danna, gashi nan a misali kati, za ka zo ka sa duk wasu bayananka na kati da wasu abubuwa dai da ake buƙata gaba ɗaya, za ka zo ka ɗora su. To bayan ka riga ka ɗora su, za ka zo ka ɗora su misali. Bayan ka zo ka ɗora komai da komai, gashi nan a wannan shine merchant ɗin da zaka tura. Gashi nan ga merchant ID. To ko da ka yi transaction an samu matsala, nan gurin is better kai screenshot ɗinsa ka ajiye, kai screenshot ka ajiye. Ko da ka yi transaction bai tafi ba, an samu case, wannan ID ɗin kai screenshot ɗinsa a daidai nan gurin ka ajiye, tunda nan ne ka initializing, saboda mostly wani lokacin yana a canjawa da wasu abubuwa. So bayan ka gama sawa gawai gaba ɗaya, ka shigar da komai, nan zaka zo ka zaɓi country ɗinka, email address. Sannan a kula da nan gurin last name on the card. Nan za ka fara sa sunanka na ƙarshe a jikin katinka, sannan sai ka sa first name ɗinka. Nan number ce, nan date, nan CVV. Kuma wajen sakawa, ko da za ka yi recording, kai kan revealing abubuwan nan ga wasu, ya kasance ka yi secure. Nan kuma wajen zip code, in baka san zip code ɗinka ba, ka sa 00 guda biyar kawai, ka rubuta 00 guda biyar ka wuce gurin. Da ka gama sai ka zo ka danna next. To kana danna next zai kai ka inda za ka sa OTP. Shikenan, ka gama a depositing a wannan aba. Sai ka koma, kana komawa, misali ka koma baya, in dai har yayi successfully, ka komo, za ka ga kuɗinka a nan. In dai yayi successfully, dawo. In dai yayi successfully, bari ina zuwa minti ɗaya. In dai yayi successfully, sai ka koma cikin dashboard. So za ka ga kuɗinka a nan gurin, a nan zai dawo alaman, ga alaman wallet ɗin nan zai nuna a nan. To in ka tashi, to ka gama da nan kenan, ka yi depositing. To yanzu abin da za ka yi, sai ka zo wajen pay a merchant. Nan shine P2P, nan shine a P2P, gashi nan P2P, P2P. To daga nan gurin abin da za ka yi a nan gurin, gashi nan P2P a nan, gashi za ka zo ka zaɓi P2P, saboda su move su waye duk ba a buɗe su ba tukunna. A nan yana gurin P2P dama by default. To kawai sai ka switching, sai ka koma kan a ainihin a Binance ɗinka, Binance, sai ka buɗe Binance ɗinka. Misali gashi nan, za ka buɗe Binance ɗinka. Gashi nan ka buɗe Binance ɗinka, tana loading, tana loading, tana loading, tana loading. Sai ka zo ka danna a ɓangaren P2P, ka zaɓi P2P. Nan gurin sai ka mayar da shi a kan XOF, ka mayar da nan gurin XOF. Misali in ka mayar da shi XOF, kana mayar da shi XOF, to kawai abin da za ka yi, za ka yi ta scrolling ne har sai ka nemo Malam Gospay. Gashi nan, sai ka zo ka danna, sai ka duba adadin nawa za ka tura mai a can. Sai ka zo ka je, misali tunda 3000 dama ne misali da shi, sai ka rubuta 3000. Gashi nan 3000, kun ga zai bani 4 USDT. Kawai sai na danna buy. Ina danna buy, sai na koma can gurin. A nan gurin in na zo, to ba a nan gurin zan, a nan gurin sai na danna a 3000 ita a nan gurin. Ku kula, nan daban, nan daban. Nan shine inda zaka biya, nan kuma inda zaka yi depositing. To sai in zo in danna misali a 3000, 3000 misali gos. Gashi nan na sa 3000. To kawai sai ka danna pay, sai ka zo ka danna pay, send. Kana danna send, a gashi nan zai ce pay waye waye. Ka gani, you will be debited. Ga abin da za su zaɓan ma, you are making payment of, za su zaɓan ma 3111. Sai ka danna kawai. Sorry, ba nan ba ne ba, barin je mana, ban fita daga gurin ba ne. Har yanzu still a kan deposit yake. Kuma ina so in nuna ke ne Gospay. Bari in sake daga farko. Yauwa, amma yadda ni dashboard ɗin gaba ɗaya. Yauwa, gashi nan, gashi. To nan shine gurin da za ka yi dealing da shi bayan ka yi depositing. Sai ka rubuta 3000 misali, sai in danna send. Abin da yasa kuke gani bani da wannan ɗina empty ne, shi yasa ba zai mun wasu abubuwa ba. To bayan ka riga ka yi send, a nan total za ka ga a total abin da kake da shi a nan. Kun ga na yi depositing sau ɗaya a last month. Ga shi nan, ga commission ɗina na transfer 5, ga referral ɗina, ga kuma ainihin a earns money, ga XOF ɗin da na yi earning da na yi transferring zai ta taruwa wanda zan iya aiki da shi. To ina turawa a nan gurin zan zo na gan shi, a nan zan zo na gan shi. Kun ga in aka haɗe, ya riga ya ɗeba kuɗinsa saboda da bai ɗiba ba. Kun ga idan aka haɗe, gashi nan na tura mai amount na 10,000 complete saboda sun yi updating. So nan gurin, ok, nan na tura mai 10,000 kai. Nan gurin gashi nan 5,000 na tura, na tura 2.5 XOF. Nan ma na ƙara tura, gashi nan not transferred, saboda da GT na amfani farko farkon yin sa. To anan aka samu matsala. To duk wannan bayanin dai na riga na mana shi. To yanzu zan nuna mana yaya za ka ɗauko shi wannan app ɗin a cikin Play Store, sannan ya kalarsa take. Idan ka zo misali Play Store ɗinka, Play Store, muna so mu downloading application ɗin. In ka zo ka rubuta misali Gospay, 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 sai ka danna search. So.
Gashi nan, zai kawo maka ga Gospay. In ka duba za ka ga wannan ba shi bane, saboda wani abu ne daban. Kun gani? Ka duba za ka ga ba shi bane. Sai ka ƙara dubawa. Misali, ina so na ɗan nuna mana masu sunayen ne, ga su nan kala kala. To a nan gurin wanda kawai za ka zo ka zaɓa, ga wannan na saman nan, GOSIP. In ka rubuta naka za ka ga yaƙi. To kawai ka zo ka rubuta in capital letters, ka rubuta in caps, zai kawo maka shi direct. Gashi nan, Gos space Pay. To kawai sai ka buɗe. In ka buɗe, gashi nan zai buɗe maka app ɗin. Za ka yi downloading ya ma installing a ciki. Kun ga yanda yake, gashi nan zai buɗe yanda yake, gashi nan. To shi ma kamar site ɗin ne, sai ka zo ka taɓa wannan abubuwan guda uku, sai ka danna dai exactly shine abin, sai ka danna get started. Ka danna, zai kawo ka dashboard ɗinka. To wannan shine a bidiyon a taƙaice insha Allahu, kuma shine a tambayoyin da kuka ɗan yi mana, kuma bayanin kati kuma ga waɗanda suka yi joining ɗazu ko kuma waɗanda suka shiga jiya, tunda bidiyon namu ya ɗan daɗe, nan ma za su iya tambaya wani kati za su ɗora. In ba su yi amfani da shi ba, za su iya ɗora mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.